Na'am, Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗan Izala ne. Izala ɓangaren Jos ko? Shugaban Izala ne. Izala aka ce waye shugabanta, shugaban Izala ɓangaren Jos shine shugaban Izala na gaskiya. Domin Malam Ismail Idris shi ya kafa ƙungiyar. Saboda haka in ka ce shi ne halastaccen shugaban Izala, ba kai ƙarya ba. Ɗaya kenan. Na biyu, a matsayin shi na dattijo, dole mutunta shi, dole na martaba shi, dole na girmama shi. Ba a jima ba ne magana a nan akan Dr. Idris ko? Ne magana akan mutane daban-daban waɗanda in dalili ya kawo zan kawo misali a kansu. To balle kaman shi da farin gemun shi da shekarun shi, dole in girmama shi. A matsayin shi kuma na malami na addini, ko mun saɓaninmu, ko da malamin wani addini ne ba na musulunci ba, tilas ɗina ne mu a tarbiyyar da aka mana, musamman a zaure da kuma tarbiyyar da iyayenmu suka mana, shine duk wanda yake dattijo ka girmama shi, balle kuma wanda yake malami to ka girmama shi, balle kuma wanda yake shugaba. Amma da yawan mutane su ba wannan suke kallo ba. Sanda aka yi fatahu Makkati, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da umarni cewa kada duk wani tsoho ko wani shugaba na mutanen Makka, kada ko tsaki a mishi ko wani abu na cin zarafi ko tsaki da wani abu. Kuma idan ka ga mutum ya tsufa kaman shi Sheikh Sani Yahaya Jingir yana wa'azi, to a haka ya rayu. Man shabba ala shay'in shaba alaihi. Wanda duk kaga ya tsufa akan wani abu, to akan shi ya kuruciya. Idan mutum bai kuruciya akai ba, to ba zai tsufa akan haka ba. Na sha kawo wannan kisan na Shehu Gibrima radiyallahu anhu, yana tafiya ya ga wani yana bara yana zage-zage. Shehu Gibrima radiyallahu anhu sai ya ce bata kula da Allah tana matashi ba, shi yasa Allah bai kula da shi ba sanda ya tsufa. Sanda yake kuruciya bai kula da al'amarin Allah ba, bai yi sallah ba, bai salati ba, bai yi kaza ba, bai kaza ba, bai kaza ba, shi ya sanya da ya tsufa shi ma sai Allah ya ƙyale shi. Amma in kaga mutum ya tsufa kamar shi Malam Sani Yahaya Jingir yana da awa irin haka, to haka ya taso. So da haka mu a gurinmu wajibi mu girmama shi. Kuma wani abu ma da yawa da mutane ba sani ba, ni a Tudun Wada aka haife ni, akwai wanda muka yi makaranta da su wanda suka rasu cikin mu ba su da yawa sosai. Rabon dangashi Malam Sani Yahaya Jingir tun wata tafiya da muka yi da Maman Salamin 2012, in gan shi ya ganni haka a fuska, bai san da ba ma, sai dai sani yanzu irin na karatu misali, tun da kila ta yiwu yana jin wani yanki na karatu mu, amma ya san ni in san shi haka, wallahi bai san da ba. Wannan haɗuwan ma da muka yi da shi, mun yi tafiya da Hajiya da Maman Shiyal Amin da Anwar, muna Cairo, mu za mu shiga cikin gari, su kuma sun zo za su wuce, ina ga ko Makka ko Madina ko Jidda, suna sauri a gurguje, ba mu ma gaisa ba, amma dai na gan shi. To ni tun wannan rabon da in gan shi haka ni da idona, shekara ta 2013 ne ko 14, na manta, har shekara kusan 10 kenan. So da kaga babu wata alaka tsakanin ni da shi ko. To amma magana ne na adalci, shin wane ne shi, me yake yi? Akwai abubuwa da yawa da dole ko kuna da saɓani da mutum, dole ka yi mishi adalci a kai. Dole ne ka yi mishi adalci a kan irin wannan. Muna yara akwai wani makocinmu Alhaji Haya, ya yi shugaban direbobi na gidan Alhaji Haruna Danja, to sai ya ƙara aure. Lokacin da ya ƙara aure, makarantar islamiyyar mu tana jikin gidan shi. Sai ya gayyato Malam Ismaila Idris da wasu malamai a zo a yi walima. Daga bakin gidan shi in ka fito kana hango gidanmu. Akwai ɗan shi yana nan yanzu alƙali ne a jihar Katsina, sunan shi Malam Ramadan, alƙali ne, alƙali Ramadan. Shi ya yi a Arabic abin nan ne wannan makarantar kamun ya yi Jama'atu, ya yi provision. So da haka da ya zama alƙali, shi yana biyarin jihar Katsina ne, dan ɗan jihar Katsina ne ainihin su. Da aka zo ana har hada irin lasifika haka da sauransu, to sai aka kira 'yan makaranta su ɗan yi karatu. Ni sai na zo ne karatu, so da lokacin ina da ƙarancin shekaru, sannan kuma da ka ganni ka ga yaro ƙarami, da akwai wanda za ga ƙarami ne amma za ga ya fi kama da manya. To ni a lokacin ina ɗan tubu-tubu haka, an ga ƙarami sai aka sa ni ne karatu. Mahaifinmu yana ƙofar gida ya shimfiɗa akan dakali haka, sai ya ji. To sai ya taso da nufin ya zo Me yasa na anshi lasfika? Kila suna tunanin kamar irin shi yana tunanin kamar irin abu ne na yara.
Allah sarki.
Kamun ya zo an riga an anshi lasfika, an ci gaba da karatu, mu ko mun shiga cikin mutane. So da haka yana zuwa sai akwai wani yana nan shi ma a raye, Malam Ibrahim Labarin sunan shi.
Na malam.
Sai ya ce ma Malam Sani Hajin Giri, yau wato kaga ga baban yaron nan da ya karatu yanzu. Suka kaisa, ya ce, a kai ne baban wannan yaron? Ya ce Allah ya mishi albarka, kaza kaza kaza. Shikenan sai ya shi Malam Sani Hajin Giri, bayan an ƙara wa'azi, an ƙara walima, an ƙara komai, sai ya ce Malam Ibrahim Labari ya kawo shi wurin mahaifinmu. Sai ya zo, ni har ma na fara bacci ban mantawa. Aka tashe ni, ya ce to ga, ya kawo Alƙur'ani ƙaramin bugu mai kyau haka, ya ce ga shi wannan yaro kaza kaza kaza, ya faɗi ne maganganu masu daɗi a kaina, tunda ba zan iya tuna abubuwan da ya faru ba. To kaga ni tun ina ƙarami misali zan iya cewa ya mun wani abin alhairin da ba zan manta ba.
Haka yake gaskiya.
Malam Ibrahim Labarin yana nan, Malam Ramalan yana nan, sauran wanda muka yi aji da su da abin ya faru suna nan. To yanzu ko mu kaddara ban san wani abin alhairi na Malam Sani Hajin Girba sai wannan, ba zan faɗa alheri akan shi ba?
Gaskiya dole.
To amma su mutane wasu suna ɗaukan wani aka ce maka wannan malaminka, to sai wai wanda ra'ayinku da fahimta ya zo ɗaya. Ai a kowace mazhaba dole ma akwai wanda a mazhabar ku ɗaya sai an samu saɓani.
Haka yake.
Balle shi akwai abubuwa da yawa da ni wallahi na bar ra'ayin shi. Lokacin da aka ga wata, an ba a manta ba, akwai sanda aka samu saɓanin ganin wata. Mun ɗauki azumi tare da shi, yana daga cikin waɗanda na bi fatawarsa a wannan lokacin. Wanda kuma a fatawan mazhaban Malikiya za a bi fatawar wane ne? Za a fatan arjahu ne ko? Amma sai aka na bi fatawan shi saboda ta tabbata ganin watan ya inganta, kuma shi a matsayin shi na malami, to ni na yarda da maganar nan da shi Usmanu, man qallada bi aliman laqiyallahu saliman. To anan sai ne takalidi da shi a wannan fatawan, na yarda akan wannan.